Rasulullah. Amma ba'ad, 'yan uwa masu girma, hudubar mu a yau ya kasance ne akan saka hijabi. Hijabi umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wajibi ne. Dole ne akan musulmai su ɗauki al'amarin hijabi dole, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni na dole akan hijabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ya kai annabi Muhammad, ka gaya wa matanka na aure su sa hijabi, ka gaya wa ‘ya'yanka mata na cikinka su sa hijabi, ka gaya wa dukkan musulmai muminai mata su sa hijabi. Haka ɗin za a gane su cewa mutane ne na kirki, ba mutanen banza ba. Mace da ta sa hijabi yana nuna cewa ita ta ƙwarai ce, ita ba mutumiyar banza ba ce. Ƙur'ani haka ya bayani. Kuma ko a yau duk ɓaci da ake ciki a yau, idan mace ta sa hijabi har ƙasa, to za ga mutane kowa yana mammatsawa, ya san wannan ba ta kirki ce. Amma idan mace ta fito kamar biredi ba komai a jikinta, kowane ɗan iska ya san wannan ‘yar uwarsa ce ‘yar iska. Ƙur'ani ya yi bayani tuntuni, zalika adna an yu'rafna fala yuzain. Za a gane cewa mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Kaka hijabi wajibi ne akan musulma, kuma wajibi ne akan maza iyaye su tilasta ma ayin sa hijabi. Allah ta'ala ya bayani a cikin suratul Nur, ya ce maza su kiyaye gannansu, su tsare farjinsu, mata su kiyaye gannansu, su tsare farjinsu, kada su yadda su bayyana wani abu na kwalliyansu. Sai ya ambata wa'yanda aka yadda mace ta bayyana kwalliyanta gare su. Aka soma da mijinta, wanda shi ya fi cancantan ya kwalliyanta. Allah ta'ala ya ce da mijinta, da babanta, da sirkinta baban mijinta, da 'ya'yanta na cikinta, da 'ya'yan mijinta idan yana da wasu 'ya'ya ba nata ba, su ma suna iya ganin kwalliyanta domin su ma 'ya'yanta ne. Sa'annan Allah ta'ala ce da kuma 'yan uwanta, 'yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya, 'yan uwanta uba ɗaya, 'yan uwanta uwa ɗaya. A shari'ar musulunci duk 'yan uwanta ne, suna iya ganin wato ainihin kwalliyanta. Sa'annan da 'ya'yan 'yan uwanta waɗanda muka ambata ɗin nan, su ma 'ya'yanta ne, da 'ya'yan 'yan uwanta mace su ma 'ya'yanta ne. Sa'annan in tana da baiwa, su ma an yadda su ga kwalliyanta babu laifi. Da yanzu babu bayi misali, ba za a kuma kiyasi akan wanda suke mata hidima ba idan maza ne, wannan kiyasin ba zai yiwu ba, ba za su ga kwalliyanta ba, don ma ana samun barna mai yawa a gidajen manya. Allah ya kare mu. Sa'an nan kuma ga wanda yake dolo ne, za ga mutum babba ne bai da fahimta, shi ma babu laifi. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ta dinga dukan ƙasa da takalmanta, ta yi kwalliya, ta sa takalma tana buga ƙasa da shi domin a waiwayo a ga kwalliyanta, shi ma haramun ne a kanta. Mu muna da tsari na rayuwa wanda Ƙur'ani ya ɗora mu a kai. Mu ba Turawa ba ne, al'adarmu na Alƙur'ani ne, kuma babu wanda zai hana mu bin wannan al'adu domin mun yarda da shi, mun gamsu, ko ɗora akan kowa ba. Da wannan muke kira na abin da ya faru a jihar Kwara kwanan nan, a wani gari da ake cewa Ijago, kusa da Ofa a jihar Kwara, da wata makaranta shaidaniya ta hana mata saka hijabi a inda musulmai ke da yawa a jihar Kwara. Bai kamata a ce wata makaranta za ta ɗaga kai ha ta hana musulma sa hijabi ba. Wannan ya faru ne saboda sakacin shugabanninmu da malamanmu da lauyoyinmu da wanda ya kamata su tsaya su ce dole hijabi dole ko ina a Najeriya, ko a Enugu ya kamata a ce dole a yi hijabi, saboda hijabi 'yancinmu ne. A dokan ƙasa ta ba mu 'yanci, babu wani ɗan adam a ƙasar nan wanda zai hana mu wannan 'yancin. Saboda haka duk inda musulmai suke su haɗa kawunan su, idan makaranta ne, idan asibiti ne, idan wani wajen hukuma ne, su tilasta ma wajen sa hijabi, domin dokan ƙasa ta yadda. Duk kuma inda aka hana hijabi a tada zaune tsaye. Yanzu a nan Kwara, saboda ƙarfi da kuma wato ainihin rashin haɗin kan musulmai, sanda aka kashe mutum guda.
To gwamnatin Kwara ana kallo ta ga me za ta yi, al'umma suna kallanta, domin musulmai ba za su sake su bari ana ci masu tuwo a ƙwarya ba. Hijabin nan babu wani bincike da aka yi ya hana karatun mace, babu shi. Tun da ake bincike ba a taɓa cewa mace mai hijabi ba ta gane karatu ba. To me zai sa wasu makaranta, wasu shaidanu, wasu masu tada zaune tsaye su ce musulmai ba za ta sa hijabi ba? Me dalili? Idan ita kafura za ta fita tsara, mu ba ma hana su. To yaushe mu namu al'adar mu za a ce an hana mu? A ƙasan da muke da yawa, da muke da ƙarfi, da muke da masu faɗi a ji. Babu dalili, babu dalili. Allah ta'ala ce idan kun tambaye su mata wani abu wanda ba matanku ba, ku tambaye su akwai shamaki tsakaninku saboda a tsare fitina. Amma yanzu ga yadda mata suke fita tsirara, baka bambanta tsakanin Fatima da wayancan mutanen, ko Aisha ko Halima, kowa kawai yana so ya burge bature. To za a koma ga Allah. Iyaye Allah zai tambaye su akan duk abin da ya dora akan su na amana. Duk wanda bai yi ba Allah kuma hukuma su ma za a tambaye su, su ma matan za a tambaye su. So daga wannan bayani ne na mai hankali ya ɗauka. Idan bai ɗauka ba, jikinsa ya ga mai in ya koma ga Allah. Mu ba Yahuda ba ne, mu ba Nasara ba ne, muna da al'adunmu. Ba mu taɓa cewa wani ba Yahuda ya al'adarmu ba, amma ba za mu bare wani ba Nasare ya kuma hana mu namu addinin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya kare imanin mu. Sannan labari kuma mara daɗi, wata mata ta fito shaidaniya a Orozo, tana tara mata wai tana musu magani. Da ka ganta ta kasan shaidaniya ce, abinda take faɗi duka na shaidan ne. Mu a musulunci ba mu da irin wannan addu'o'in na ƙarya, ba mu da su. Ka dubi mace ka ce ba za ta haihu ba sai bayan shekara 3, wannan ƙarya ne. Allah ke bayarwa, Allah ke hana. Saboda haka iyaye magidanta su hana 'ya'yansu da matansu zuwa wajen wannan shaidaniyar, shine abu na farko. Wasu matakan kuma za su biyo baya in Allah ta'ala ya wato ainihin nuna mana lokaci. Abu na biyu, akwai a garin da ake cewa Nasarawan Fura a jihar Zamfara, wadda 'yan bindiga daɗi suka ɗaiɗaita wannan garin bayan mutanen sun ba su miliyan 30 haraji. 'Yan bindiga daɗi fa suka ce ku kawo miliyan 30, yanzu an kai nan 'yan bindiga samu kawai su ce ku kawo kuɗi, in ba ka mu halaka ku, an kai nan yanzu. Suka tara kuɗin da taro da sisi suka bayar, kuma aka zo aka halaka su. Sai ka ji bayanin sai ka yi hawaye, da mata da yara aka tada garin bayan an kashe na kashewa. Yanzu sun yi hijira, sun bar garin, sun koma wani anguwa kusa da Gusau. Allah ta'ala ya mana mafita, a taya su addu'a, kuma duk irin wa'annan suke faruwa hukuma ta sa ido. Allah zai tambaya, hukuma ta sa ido, Allah zai tambaye su. Allah ta'ala ya kare mu. To gobe akwai siyasa a Abuja, akwai siyasa a Abuja, kuma wannan siyasar daman ba ta musulunci ba ce. Yawa, siyasar musulunci ba na demokradiyya ba ne. Wani lokaci a yi bayani kamar yadda aka saba yi, amma musulmi ya gane idan akwai barna biyu manya-manya kuma dole sai an yi ɗayan biyu, to a nemi ƙaramin barna, kar a ɗauko babba. Shi yasa idan 'yan takara suka tsaya, daman ko ka je ko baka je ba za a yi. Saboda haka ka je ka zaɓi mafi dama-dama, domin Allah ta'ala zai tambaye mu idan muka yi shiru aka ɗora mujiramai mafi girman ijirami a kanmu. Shi yasa ya zama wajibi a fita a je a zaɓi dama-dama. Yawa, kuma kar ka je don an baka kuɗi ka zaɓi wanda ba shi ne ba. Karɓi kuɗin ka zuba a jihu, daman cikin kuɗinka ne, sa'an nan ka zaɓi dama-dama. Kada kowa ya ce a ai mun yi abun ma baya amfani, gashi nan kaza kaza. A fita ta yiwu a so mu samun sauƙi. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana lokacin da za a yi shari'a ta gaskiya.